Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Lokaci ya yi domin sauka daga katanga, kuma a nan nasa suka gina mani wani katanga domin iya zaunawa a nan sama in yi wa'azi, kuma ina fata kada in faɗo daga wurin ba. Don haka yanzu ka gani, a nan muna da mulkin Allah, kuma ta can muna da duniya. Kuma nan kusa ko da daɗewa lalle za ka yanke shawara wurin da za ka tsaya. Ba za mu iya kasancewa a cikin mulkin ranar Lahadi kuma sa'an nan a cikin duniya ranar Litinin ba. Lallai ne mu yanke shawara idan za mu kasance Kiristoci cewa za mu kasance Kiristoci kuma mu ringa yi kamar Kiristoci dukkan lokaci. Ba kawai sa'an da muke tare da abokanmu Kiristoci ba. Abin da ake kiran wannan shine canjin ra'ayi. Kuma duniya tana cike da shi a yau. Amma babu komai a cikin Littafi Mai Tsarki da yake taɓa ƙarfafa shi ko ya taɓa amincewa da shi. Kuma canjin ra'ayi yana nufin zuwa ɗan ƙasa da abin da ka sani ya dace. Irin kawai kamar wani ƙarya sau ɗaya kawai da shi ɗaya gaya wa Yesu sa'an da yake jeji waɗannan kwanaki 40, idan za ka rusuna ka yi mani sujada sau ɗayan nan kaɗai, zan baka dukan wannan. Muna cikin lokaci mafi muni da lokaci mafi kyau. Al'amuran cikin duniyarmu yau akwai tsanani, kuma ba kawai a nan tarayyar jihohi na Amerika, abin asali a ko'ina ne. Kuma akwai babban tafiya ko ta ina daga Shaiɗan daga ramin jahannama domin fito da Allah daga komai, amma Allah baya zuwa ko'ina. Shi ya fara kuma zai kasance aure domin ya gama shi. Amen. Amma kuwa muna da aikin yi, kuma na ce lokaci mafi kyau ne saboda shi ne lokaci mafi kyau domin mulkin Allah. Saboda na gaskata cewa za a yi ɗaya daga cikin tattarawa mafi girma na rayuka da suka taɓa kasancewa a wani lokaci cikin tarihi. Kuma mai yiwuwa za ka yi tunani wannan mawuyancin lokacin kasancewa da rai ne. Ina tunanin muna faɗan wani wasu lokatai wani mawuyancin lokacin kasancewa da rai ne, amma asali abu mai daraja ne mu kasance zaɓaɓɓu na Allah, mu kasance masu rai a wannan lokaci cikin tarihi a duniyan nan. Na ce abu mai daraja ne mu kasance zaɓaɓɓu na Allah. Amma mai yiwuwa fiye da kowane lokaci a tarihi, Allah yana dogara gare mu domin sunansa ya samu ɗaukaka. Yana dogara gare mu domin mu sa mutane yunwa da ishin ruwa ta wuri yadda muke yin rayuwanmu. Ba kawai ta yadda muke wa'azi ba, wa'azi yana da kyau. Muna bukatan wannan. Muna bukatan yi wa juna magana, yana da kyau mu yi wa ɓatattu magana. Amma magana ba tare da tafiya ba, ba shi da amfani sam. Ana kiran wannan Kiristanci na munafurci. Kuma babu abin da yake da ban ƙyama ga ɓatattu fiye da munafurci, munafukin Krista. Amen. Kuma ba sa so mu a bisan katanga. Za su jarabce ka domin ka canza ra'ayi kuma su rena ka bayan kayi. Yanzu ka ji abin da na ce, daidai mutanen da suka jarabce mu domin mu canza ra'ayi za su rena mu sa'an da muka yi abin kusan kamar gwadawa. Abin kamar Shaiɗan yana gwada mu ta wurin moransu, kuma da gaskiya na gaskanta. Kuma ya ɗauke su lokaci kuwa kafin su gina wannan abin, amma da gaskiya na gaskanta cewa idan ka duba wannan dukan dare mai yiwuwa za ka gano cewa da baƙin ciki wannan ne wurin da yawancin Kiristoci suke rayuwa. Ina nufin magana gaskiya suna yi. Babu zafi, babu sanyi. Amma Yesu ya ce da gwamma mani ka kasance da zafin garwashi ko sanyin kankara. Amma ko me kake, kada ka kasance babu zafi babu sanyi. Ka gane, muna son abin sha mai kyau da sanyi, kuma muna son abin sha mai kyau da zafi. Amma babu wanda yake son Yanzu zan je karanta maka waɗannan nasosin a cikin minti guda kaɗai, amma in gaya maka gaskiya, ban taɓa samun ƙarfafuwa da gaskiya domin in yi nazarin abin da wannan tofar da kai daga bakina yake nufi ba. Balle in samu sha'awar nema in sani, kawai na sani cewa zan zama zafi sosai. Don haka bana wasa da dama. Ko ta wane hanya. Yanzu na cikin kuskusen abin da nake nufi da zaune a nan bisa wannan katangar sa'an na ce cewa mutane suna irin zama a bisa katanga. Ka gane, sun mai yiwuwa irin samun isasshen tsira kawai da za su shiga jahannama ba. Ina faɗan wannan kuma hakika gaskiya ne. Kafin na cika da Ruhu Mai Tsarki a 1976, kawai ina gangarawa a cikin kwale-kwalen addini na. Na kuwa ƙaunaci Yesu, na yi, amma ban ƙaunace shi da dukan zuciyata ba. Ban kasance na sani duka ba, ina da Ruhu Mai Tsarki saboda idan an sake haifanka kana da Ruhu Mai Tsarki, amma Ruhu Mai Tsarkin bai mallake ni ba. Ya mallake ni a ranar Lahadi da safe na ƙanƙanin lokaci, amma bai mallake ni gaba ɗaya ba. Kullum ina cewa ina da isasshen Yesu wanda tserewa jahannama, amma bai isa yadda zan yi tafiya a cikin nasara ba. Kuma idan kana rayuwa haka kuma ni malamarka ce, ba zai kasance laifina ba idan ka kasance hakan. Saboda zan yi gwargwadon ƙarfina in yaɗa abin da na gaskata cewa Allah ya saka a cikin zuciyata. Ba lallai ya zama abin da kake so ka ji a duka lokaci ba, amma abin da na gaskanta cewa Allah ya saka a zuciyata. Saboda muna rayuwa a cikin matsananciyar lokatai, kuma idan kana kan katanga zan yi gwargwadon iyaka na in shura ka zuwa gefen da ya dace a daren nan, kuma mulkin Allah kenan. Amen. Yanzu ka ce, to ina tsammanin muna magana akan tunani ne, to dai shi muke yi. Kuma za mu ɗauki Kolosiyawa Sura 3 aya 1 zuwa 2 a matsayin nassinmu na ginshiki a daren yau. Kuma ya ce, idan an girmar da kai tare da Kristi, nawa cikin ku wanda aka sake haifansu? To, da ku muke magana, idan an girmar da kai tare da Kristi zuwa sabon rayuwa, haka mu ma mun tashi tare da shi daga matattu, ka nufa kuma ka nema. Mallaka arziki na matuƙar zamani wanda suke sama wurin da Kristi yake yana zaune a hannun dama na Allah. Kuma ka ƙwallafa ranka ka bar shi a ƙwallafe akan abubuwan da suke sama ba akan abubuwan da suke duniyan nan ba. Kuma ku ƙwallafa ranku ku bar su a ƙwallafe akan abubuwan da suke sama kuma ba akan abubuwan da suke duniya ba. Yanzu wannan baya nufin cewa za mu yi ta yawo muna tunani akan sama da mala'iku da yadda zai kasance idan muka mutu muka je sama, amma yana nufin ka saka hankalinka akan abin da yake da muhimmanci a rayuwa, kuma ba akan abubuwa marasa muhimmanci da amfani ba. Kuma maganan gaskiya, na yi shi da kaina nima, wasu lokatai kawai muna ɓata lokaci da yawa sosai ma a tunanin ƙananan matsalolinmu na wauta. Saboda yayin da muke ƙara yin tunani akan Allah, kuma yayin da muke ƙara manufan girmar da mulkinsa, zai ƙara magance matsalolinmu. Amen. Babu abin da ya fi ƙwallafaffen zuciya ƙarfi. Yana da ban mamaki sosai gare ni ikon da gaskiya ka fiye da kake tsammani a ƙarfi, kuma ban fahimci wannan tunanin ba tukunna da dukkan abubuwan da zai iya yi, amma ina gaya maka sa'an da ka ƙwallafa ranka. Yanzu ba wai ina cewa za mu iya yin kowane abu banda Allah ko kawai ta wurin mallakan tunani, amma kowane abun da Allah yake so mu yana ba mu iyawa domin yin shi, ko da yake lallai ne mu komo ta gefensa kuma mu amince da shi da dukan zuciyarmu. Farawa da tunaninmu, na shirya niyya na domin aikata nufin Allah. Allah yana ba mu tunani na kanmu. Kuma wani dama ne, amma kuma haƙi ne mai girma. Amen. Zan iya yin dukan abin da nake so in yi. Amma Littafi Mai Tsarki ce za ka girba abin da ka shuka. Wannan doka ne na ruhaniya, daidai kamar iko mai ja abu zuwa ƙasa, idan na wurga sama iska zai sauko ƙasa. Don haka ina da ƙwararren bangaskiya akan ƙwallafa tunanina in bar shi a ƙwallafe. Kuma yana aiki a rayuwata a ƙananan ɓangarori na zahiri daban-daban, amma zan gaya maka labarin wani daban ban da nawa a daren yau saboda ina tunani yana da ban sha'awa. Ɗaya daga cikin lauyoyin ma'aikatarmu, matarsa ba ta hawan jirgin sama, tana jin tsoron hawa, ba za ta hawa ba, ba za ta hawa ba, ba za ta hawa ba. Don haka har shekaru, saboda sana'arsa yana yawan yin tafiya da kansa, kuma sai ta zauna gida ta yi babban aiki a girmar da 'ya'yansu, kuma hanya kaɗai da za su taɓa iya yin wani tafiya tare zai zama idan tuƙi suka yi, don haka ba su ɗaukan dogon tafiya. Kuma na bata duka magana na akan yin shi a tsorace, kuma ta yarda da ni, ina buƙatar in yi shi a tsorace.
Amma kawai bata taɓa iya yi ba. Don haka yanzu nan da nan na ji wasu 'yan makonni da suka wuce cewa tana tawon jirgin sama ko ina tare da Tom. Kawai suna ta tafiya dukan lokaci, kuma ina kamar, to dai me ya faru? Don haka suna nan a wannan ƙarshen makon, kuma na ce mata a daren jiya, na ji kina iya hawa. Ta ce kawai na ƙwallafa tunanina ne. Kuma na yi tunanin wannan daban dariya ni ma. Ta ce ɗaya daga cikin ƙawaye na ta ce, "O, kawai kika yanke shawara za ki yi shi a tsorace?" Ta ce, "A'a, ba na yin shi a tsorace, kawai ina yin shi." Kuma na so wannan da gaskiya, kawai ina yin shi, ba zan ma yi rikici da yin shi a tsorace ba, kawai ina yin shi. Kuma zan gaya maka gaskiyan, sa'an da mutane suke nema al'ajibi daga wurin Yesu, kuma ina tsammani yana cikin, to na san yana cikin Yahaya Sura 3 mai yiwuwa. Kuma suka so ya juya ruwa ya zama ruwan annabi domin bikin auren. Mahaifiyar Yesu ta ce wa mutanen da suke wurin, "Ko me ya gaya maku, ku yi shi." Idan kana so al'ajibi a rayuwarka, ko me ya gaya maka ka yi shi. Yanzu idan ka ce wa kanka ba za ka iya yin shi ba, amma idan shi ya ce maka ko me da Allah ya gaya maka da ikon yake zuwa tare domin aikata shi, idan kana da niyan ƙwallafa tunaninka sai ka bar shi a ƙwallafe akan abubuwan da suke sama. Muna iya keɓe kanmu daga baƙin ciki idan kawai za mu ƙwallafa tunaninmu. Dave yana ƙaunar wasan motsa jiki, kuma musamman yana ƙaunar buga wasan golf. Kuma na ce wa Dave wata rana, na ce, "Ka taɓa yin tunani," na ce, "da wani irin wahala zai kasance maka idan za ka kai inda ba za ka iya sake buga wasan golf ba?" Ya ce, "O, na riga na yi tunani akan duka wannan." Kuma ya ce, "Na ƙwallafa tunani na kawai zan kasance da lafiya." To dai mai yawancin mu suke tunani, "O, ban san abin da zan yi sa'an da 'ya'yana suka tafi ba. Ina ƙara tsufa yanzu, ina tsammani ba zan iya yin komai ba, rayuwata ta ƙare, na kai shekara 70, ka gane, wayo ne. Na shiga uku yare na dalilu 10,000 domin yin kuka da nishi." Amen. Don haka zai iya yin tunani, me zan yi a duniya nan, ka gane, mai yiwuwa yana da wani ƙanƙanin ciwo ko jin zafi, yana cewa, "O, me zan yi?" Ba da daɗewa ba ya dami wani nama bayan sa ƙoƙarin buga wasan golf, kuma don haka wasu 'yan watanni sama da ƙasa. Kuma wani yana rikitar masa da wasan shi. Kuma ka sani abubuwa daban sun faru, kuma kullum kawai yana kamar zai sauƙi, zai sauƙi, zai sauƙi. Amma kalli, ya riga ya yanke shawara. Ya riga ya ƙwallafa tunaninsa cewa idan yanayinsa ya canzu ba zai kasance cikin baƙin ciki ba. Ya riga ya ƙwallafa tunaninsa, kuma wasunku kuna bukatan ƙwallafa tunaninku a daren yau akan wasu abubuwa a rayuwanku. Kuma mai yiwuwa wasu abubuwa ma da kuke tunani mai yiwuwa za su zo a rayuwanku na gaba. Kuma kun riga kun shiga tsoro akan waɗannan abubuwan. Kana bukatan ka faɗa yanzun nan, ina da ƙarfi fiye da yadda nake tunani. Kuma ko da menene ya zo ta hanya na, zan iya yin duk abin da nake bukatan yi ta wurin Kristi wanda shine ƙarfina. Ka san me, kawai muna yawan tunani. Kuma akwai wani abu na ainihi da nake so mu ƙwallafa tunaninmu a kai a daren nan, kuma na riga na ƙwallafa tunanina akan wani na yi wasu 'yan zama da kaina a cikin shekaran baya. Wani abu da nake tunani duka mu muke buƙata yi, ka gane, ka ɗauki lokaci domin zama da kanka. Ka shirya wani lokacin haɗuwa sai ka ce, "Kaina, ka zo mu yi taɗi." Kuma na yi tunani akan abin da yake faruwa cikin duniyan, kuma kawai abubuwa da yawa wanda suke kasancewa da barazana cikin rashin haske. Ka gane, mai yiwuwa lokaci zai zo sa'an da za a kawo wasu dokoki akan abin da za mu iya yin wa'azi a kai da wanda ba za mu iya ba. Ba mu san da tabbaci abin da zai faru ba, amma ina tunani lalle ne mu shirya tunanin mu tun kafin lokaci cewa muna nan domin bautawa Allah ne ba mutum ba. Kuma ka san, zan faɗi abubuwa kaɗan a daren yau wanda za ka gano da sauri sosai. Gwamnati ba ta gaya mana abin da za mu gaskanta da abin da ba za mu gaskanta ba, Allah ne. Amen. Kuma gwamma kowane ɗaya mai ƙwallafa tunaninsa akan wannan. Gwamnati ba Allah ba ne, Allah ne Allah. Kuma ban damu ba idan wannan ƙasar ce ko Afirka ce ko India ce ko Europe ko ma ina ne yake, Allah ne Allah, ba gwamnatin kowane ƙasashen nan ba ne Allah. Kuma ba za mu iya rusuna masu ba, kuma ba za mu iya yi masu sujada ba, kuma ba za mu iya duban su da zaton za su magance duka matsalolinmu ba. Ba zan ma iya tunanin yadda yake jiwo Allah rauni ba, wanda ya ba mu komai.
Sa'an da muke kallon gaba da shi zuwa wani ma'aikata domin su kula da mu kuma su magance matsalolinmu. Don haka na ƙwallafa tunanina na abin da zan yi, kuma ina fatan za ka ƙwallafa tunaninka a daren nan. Me zai faru idan ka samu aiki kuma shugaba yana so ka yi ƙarya madadin shi akai-akai? To dai, ba zan iya rasa aikina ba. Ina ganin zai zama irin shiru cikin wurin nan a daren nan. To idan matana ta kira, kawai ki ce mata bana nan, cewa na fita. Ƙarya ne, Littafi Mai Tsarki ce kada ka yi ƙarya. Wannan zai kasance da nishaɗi. Idan shugabanka yana so ka taimake shi sato wani abu fa? Littafi Mai Tsarki ce kada ka yi sata. To ka san me, gwamma ka kasance da niyyar rasa aikinka a maimakon ka yi wa tunanin kanka zunubi. Wannan shine canjin ra'ayi sa'an da ka yi wa tunanin kanka zunubi. Ka taɓa ji ina ba da wani labari, amma zan ba da fasararsa na hanzarin. Na yi wani aiki shekaru da yawa da yawa da suka wuce, wannan ya daɗe, ina tsammani a farkon shekaru 'yan 70s. Kuma ko da yake a lokacin ma na kasance abin da zan kira Krista mai addini, na kasance da wani tsoron Allah, kuma ban so in yi masa laifi ba. Kuma ina wani aiki, sai shugabana, ni ce a kawo, kuma shugabana ya so in goge lissafin raguwan bashin kuɗi na wani yadda ba za su gano cewa muna riƙe masu da bashin kuɗi ba, cewa sun yi biya da ƙari a asusunsu, kuma ya kamata mu mayar masu da risitin tabbatar da hakan, kuma bai sai su ga lissafin raguwan bashin kuɗin ba. Don haka kowane wata a ƙarshen watan, sa'an da zan shirya bayanin, zai bincika su kafin a aika su waje, kuma sai ya fara yin gyara waɗannan lissafin ragon basussukan kuɗin, kuma yana so in cire masu kuɗin domin su zama babu saura san aika bayanan waje. To dai, na sani zan kasance tashi sato kuɗinsu ne. Kuma ka gane, na yi kowane irin magana da kaina wanda kowane mutum zai iya yi a ranar da ƙoƙarin neman wani hanya da zan iya yin shi kuma kada yi wa Allah laifi. Akwai wanda ya sa abin da nake magana akai? Na bukaci aikin aiki mai kyau ne, ni da Dave mun kasance da mota ɗaya kaɗai da wannan aikin, dukan mu biyu muna aiki tare a wuri ɗaya. Ina nufin ina tunani dukan dalilun da ya sa lallai in yi wannan aikin. Na yi alkawarin yin aikin da ya kai kusan dala 1,200 a hakorina, kuma wancan ya kasance kuɗi ne mai ɗimbin yawa a wancan lokacin, kuma suna cikin tsakiyar yin aikin, kuma lallai ne in gama shi, kuma ba zan samu kuɗin da zai gama shi ba idan na fasa wannan aikin. Kuma ban iya na yi barci a wancan daren ba, na yi ta maimaici, na yi ta juyayi, kuma daga ƙarshe na kai ga wani yankewan shawara cewa ko da na rasa aikina, ban iya na taimake shi satan wannan kuɗin ba. Yanzu za ka iya tunanin da kake so ka yi. Na yi tunani cewa wannan gwaji ne gare ni, wanda idan ban yi nasara ba da bana nan a daren yau. Yanzu wannan ne kawai abin da nake tunani don haka. Bari in gaya maka wani abu, baka da wani ra'ayi akan yawan abubuwa masu girma da Allah yake da su a ajiye domin ka, kuma wasu daga cikin abubuwan da kake rusuna masu a yanzu mai yiwuwa su hana ka samun cikakken kadararka. Don haka kullum ya kamata mu biye wa Allah, amma kada mu taɓa biye wa jiki. Tunani na jiki hikima ne da fahimta babu Ruhu Mai Tsarki. To muna iya fahimta abubuwa da yawa, ina iya fatan wannan. To ni da Dave duka mu biyu muna aiki a nan ƙasa, kuma ba mu da wata mota, kuma ba za mu iya rasa wannan aikin ba ne. Amma ka gane, babu amfanin yin ƙoƙarin magana da Allah domin ya canza ra'ayi daga yin gaskiya. Saboda shi kawai haka yake. Kuma don haka daga ƙarshe na yanke wannan shawaran, kuma ka gane, sa'an da kake kokuwa tare da Allah kuma ka yanke wani shawara domin abin da ya dace, salama zai dawo. Ko ba haka ba? Kuma na sani cewa da irin yawan mutanen na ɗakin nan, kuma ana naɗe wannan kai tsaye a talabijin na Allah, don haka yana tafiya dukan faɗin duniya da gaskiya. Na sani cewa akwai mutanen da suke kokuwa da al'amura, kuma kana cikin tunaninka kana muhawara da muhawara da muhawara akan dalilin da yasa zai kasance babu damuwa a yi shi. To kowa yana yin shi, Allah bai damu da ko mutum nawa ba, yana magana da kai. Kuma idan kai ne kaɗai mutumin da zai tashi tsaye haskaka domin Kristi a cikin duniya a yau, to na ƙalubalance ka a dare yau ka haskaka. Amen. Kuma suna da wani irin ƙanƙanin abu wanda suke so ka yi haskakawa. Kuma ba a lokacin da nake wa'azi ba, amma a dare yau sa'an da na gama, idan ka yanke shawararka, ba a lokacin da nake wa'azi ba. Idan ka yanke shawararka cewa za ka haskaka da haske fiye da na da domin Yesu.
To sai ka haskaka hash kuma ka yarda duniya ta sani ina zaɓen gurbi. Ba zan canza ra'ayi ba, ba zan kasance babu zafi babu sanyi ba, ina sakowa daga kan katanga, zan haskaka. Saboda mu ne hasken duniya. Amen. Don haka na shiga wurin Bayahudan shugabana da safe na biye, na je aiki da sassafe sosai. Sai na ce, ka san, ni Krista ce. Ba wai na yi tunani wani zai burge shi ba fa, amma na ce ni Krista ce. Kuma ina ƙaƙƙarwa sosai, ina jin tsoro, na ce ni Krista ce kuma ba zan iya goge wani ragon lissafin kuɗin ba, saboda ina ji kamar zan taya kayin sata ne. Kuma na ce na sani cewa ban gaskiyar mu ba iri ɗaya ba ne, amma na ce zai tsayayya da tunanina idan na yi wannan. Kuma sai na ce ba na son rasa aikina, amma ba zan iya yin wannan ba. To sai na gunaguni, sai ya ce mani, to ki fita can ki koma aiki. Kuma na yi ta jira dukan ranar domin ya kore ni. Na yi tunani a kowane lokaci zai fito ya kore ni. Lokaci ya kusa da za a tashi daga aiki, kuma sai ya fito. Ya ajiye wani bayani akan teburin rubutu na, ya ce kawai ki aika masu rasiti. Yanzu saurara. A cikin 'yan shekaru kaɗan na biye, an ringa ƙara mani girma, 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 girma. Kuma ban cancanci girman ba, ba ni da ilimin yin aikin da suke ƙara mani girma zuwa ciki. Na ƙarasa a matsayi na biye da shugaban, babu wanda ya kasance da iko a duka kamfanin fiye da ni sai dai shi. Kuma abin ya koma ga cewa ko da yake bai amince da nawa Kristancin ba, ya darajanta ni saboda na tsaya akan abin da ya kasance gaskiya. Yanzu, amma sa'an nan ɗayan ɓangaren shine mun kuma san mutane waɗanda sun tsaya akan wani abu. Ina kira mutane a daren nan su tsaya akan wani abu. Kuma ba sa abin da wannan zai nufi gare ka a daren nan ba, amma idan ba ya nufi wani abu gare ka a cikin daren nan, zai nufi wani abu gare ka nan gaba. Saboda lokatai suna zuwa sa'an da lallai ne mu yanke shawarwari, za mu yanke shawarwari domin yanke wasu zumunci, za mu yanke shawarwari domin mu samu sababbin abokai, za mu yanke shawarwari domin mu kame kanmu ta wani hanya daban da abin da muke yi, ƙin zuwa wasu wurare wanda mai yiwuwa mun saba zuwa. Za mu yanke shawarwari cewa za mu tsaya da ƙarfi. Ba za ku kasance masu addini na ta'adanci ba, amma tsayawa akan abin da kuka gaskanta kuma ka tsaya da ƙarfi. Amen. Kuma kun san me kuna so ku yi wannan. Kuna so ku yi wannan. Wannan ba zai zama sako mai kashe gwiwa gare ku ba, ko ne ɗayan ku yana so yi wannan, amma wasu lokatai kawai muna buƙatar wani domin ya ture mu daga bisa katanga ɗan kaɗan, sai ya ce, ka san me? Ka yi shi a cikin naka lungun duniya idan har lallai za ka yi shi da kanka, kuma idan har lallai zan yi shi da kaina, zan yi shi a cikin nawa lungun duniyan. Kuma mai yiwuwa lallai ne za ka yi shi a iyalinka kuma kana tunanin kai kaɗai ne. Amma hakikance muna kowane wuri kuma duka muna tare, kuma mu babban iyali guda ɗaya ne. Amen. Zan gaya maka wani abu, ina jin kunya a madadin Allah. Yadda mutane suke magana da abubuwan da suke faɗa a kan shi. Yaren da mutane suke mora a yau da raini. Kuma wasu lokatai kawai ina ji kamar ina buƙatar in kare Allah, wanda hakika na san cewa wuta ne. Amma ina tunani yana son duka mu kasance da irin wannan halin cewa muna buƙatar mu kare sunan Allah. Ka gane, sunan Kiristanci a duniya ba shi da duk irin wannan girman. Kuma wani yana nunawa akan Ubangiji, kuma lokaci yayi domin mu sauko daga katanga, lokaci yayi domin mu yanke shawara idan za mu tsaya kuma mu haskaka, kuma mu haskaka yadda ya dace. Lallai ne ka ƙwallafa tunaninka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.